An bayyana cewa matashin ɗan wasa Jude Bellingham ya kusa ƙulla yarjejeniya da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tattaunawar tana kan matakin ƙarshe kuma yana kusa da komawa ƙungiyar mai riƙe da kambun gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai fiye da kowane kulab. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid sun ziyarci Dortmund domin kammala siyan ɗan wasan na ƙasar Ingila. An bayyana cewa Bellingham zai sanya hannu har zuwa shekarar 2029. Kulab ɗin na Real Madrid zai biya euro miliyan 100 har zuwa euro miliyan 120 ga Bellingham. Yarjejeniyar ta kusa kammaluwa sosai, kamar yadda jaridar Marca, Bill da Fabrizio Romano da sauran manyan kafofin yaɗa labarai suka bayyana hakan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta kwantar da hankalinta akan zawarcin da take wa ɗan wasan gaba Harry Kane bayan da suka yi magana da mahaifin ɗan wasan a wannan makon. An bayyana cewa sun samu ra'ayin cewa Harry Kane zai fi son ci gaba da zama a ƙasar Ingila. A tsakanin mahukuntan kulab ɗin na Jamus, an bayyana cewa akwai kokwanto da fargabar cewa ko da Harry Kane ya koma ƙungiyar ta Jamus, zai yi fama da samun daidaitawa zuwa sabuwar ƙasa da kuma sabuwar gasar Bundesliga, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana. A nan kuma an shaida wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United cewa dole ne sai ta biya euro miliyan 44 domin siyan ɗan wasan baya Jurrien Timber idan suna son siyan ɗan wasan a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Kocin ƙungiyar na Manchester United Erik ten Hag ya kasance da damuwa a lokacin bara, lokacin da mai tsaron bayan ya ƙi amincewa da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Ajax, kamar yadda jaridar Miro Football ta bayyana. An bayyana sunan Xabi Alonso a matsayin mutum na kan gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ke zawarcinsa a matsayin sabon koci, kamar yadda The Telegraph ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Franck Kessie baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin bazara, amma ɗan wasan yana sane da cewa za a iya siyar da shi a wannan bazarar domin kuɗinsa zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen tara kuɗaɗen da take buƙata. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta jima tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar, kamar yadda jaridar Lebo Deportes ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa babban abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta sa a gaba a wannan bazarar shine samun ɗan wasan gaba Wilfried Zaha. An bayyana cewa idan ƙungiyar ta samu cancantar shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, ɗan wasan ka iya amincewa ya koma ƙungiyar. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Ivory Coast yana sha'awar yin wasa a Velodrome, kamar yadda Foot Mercato ta bayyana. An bayyana cewa ba za a biya ɗan wasa Lionel Messi albashinsa ba na tsawon mako 2 bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta dakatar da shi. Kuma ɗan wasan ba zai buga wasan da ƙungiyar ta PSG za ta buga da Torres da Ajaccio ba. An bayyana cewa shugaban ƙungiyar na PSG Nasser Al-Khelaifi ya bugi hannu a kan teburi da nuna cewa babu wani ɗan wasa da ya fi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG daraja, kamar yadda jaridar RMC Sport ta bayyana. A nan kuma Jose Mourinho ya bayyana cewa ba shi da sha'awar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a karo na uku bayan da wani daraktan kulob ɗin na Chelsea ya tuntuɓe shi akan yiwuwar komawarsa filin wasa na Stamford Bridge, kamar yadda jaridar Mirror Football ta bayyana. Shi dai Mourinho ya bayyana cewa yana jin daɗin zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, duk da zawarcin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na yi masa. A wata tambaya da aka yi masa aka bayyana cewa shin Erling Haaland zai daidai da Messi a ƙwallon ƙafa? Pep Guardiola ya bayyana cewa ba za ku iya kwatanta kowane ɗan wasa da Lionel Messi ba. Ya ƙara da cewa Messi shine cikakken ɗan wasan ƙwallon ƙafa da na taɓa gani a tarihi. Yana da iyawa, bayar da fasin ya je yadda ake buƙata, tsoratar da 'yan wasan baya. Abubuwa da yawa Messi shine wanda ya haɗa su a ƙwallon ƙafa, in ji Pep Guardiola. Ya ƙara da cewa ina fatan Erling Haaland ya iya zama kusa da Lionel Messi, domin na tabbata ɗan wasan yana da inganci da daraja a duniyar ƙwallon ƙafa kawo yanzu. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Sadio Mane ya kasance a ware a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tun bayan faruwar lamarin da ya faru tsakaninsa da ɗan wasan gaba Leroy Sané. Kuma an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar za su so ɗan wasan ya bar ƙungiyar a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich za su yi maraba da musayan ɗan wasan gaban na ƙasar Senegal Da kuma ɗan wasan gaban Najeriya Victor Osimhen. Sai dai an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Napoli ba za su iya biyan albashin Sadio Mane ba, amma an bayyana cewa ƙungiya guda ɗaya da za ta iya ɗaukar Sadio Mane ta biya albashinsa ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, waɗanda kwana-kwanan nan suka nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan, kamar yadda CF Bayern ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt ta sanya wa ɗan wasan gaban Randal Kolo Muani farashin euro miliyan 120, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Manchester United har ma da PSG ke ci gaba da fafata neman zawarcinsa, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana. A nan kuma a wata tambaya da aka yi masa, shin za ka koma ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia? Sergio Ramos ya bayyana cewa idan kana tunanin zan je ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia, zan iya cewa ka raina hankalina. Kullum ina matsawa kaina yin wasa a yankin nahiyar Turai, kuma babu wani kuɗi da zai iya canza wannan ra'ayin nawa, in ji Sergio Ramos kamar yadda ya bayyana wa PSG TV. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich na da shakkun cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar Serge Gnabry ba zai iya shawo kan matsalarsa ba tare da dawo da hazaƙarsa. Kuma a shirye suke su saurari tayin da aka yi wa ɗan wasan a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa Gnabry yana son ya ci gaba da zama a kulab ɗin na Jamus, kuma yana da ƙwarin gwiwa cewa zai iya komawa kan mafi kyawunsa kamar yadda jaridar CF Bayern ta bayyana. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta zaka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman Bene, lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda.
To me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu.